يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Alhamis, 15 ga watan Ramadan kenan, intasafa shahru, har wata ya zo rabi ko? Ana gobe za a fara, gashi har mun zo rabi. Watan Ramadan na shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda kuma shine 2 ga watan 7 a shekara ta 2015 a lissafin miladiya. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يكفرون بآيات الله, lalle waɗannan da suke kafircewa da ayoyin Allah, ya zama siffarsu ce masu kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, kuma suke kashe annabawa, bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba. Akwai wani haƙƙi da za a iya samu ya ba da dama a kashe annabi? Don haka wannan bi ghairi haqqin la mafhuma lahu. Kun gane ma'anar la mafhuma lahu? Ba a ɗaukar mafhumul mukhalafa daga wannan guri. Karka ce kenan ashe waɗanda suke kashe annabawa bisa haƙƙi ba su da laifi. Wannan magana ba ta da kyau, ba haka ake nufi ba. Ma'ana kana ɗauki mafhumul mukhalafa daga wannan magana. Wannan baya ma buƙatar a yi tambihi a kansa ko? Yawwa. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqi. Wannan yana tabbatar da cewa duk wanda ya kashe annabi to ya kashe shi ne ba da haƙƙi ba. Yawwa. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist, kuma suna kashe waɗanda suke umarni da ayi adalci, minan nasu, daga mutane. Wannan ya nuna mana akwai bambanci tsakanin annabawa daga magarin mutane. An faɗi annabawa kisansu daban, a cikin gama garin mutane kuma waɗanda Allah maɗauki ya zaɓa su ma ya ba su ilimi don su yi wa'azi, su ilmantar, su kira mutane, su yi al'amru bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar, to su ma haramun ne a kashe su. Haramun ne a kashe malami saboda kawai ba a san gaskiyar da yake faɗi. To kuma waɗanda suke kashe annabawa siffa su ce kashe masu wa'azi. Mun fahimci abin? Masu kashe annabawa ko su waye? Yahudawa ne. Su ne aikinsu dama kashe annabi. In annabi ya zo, bima la tahwa anfusuhum, me suke yi? Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulu. Halin su kenan.
Haka duk annabawan da suka zo a cikinsu sun zo fa, ku duba ku gani, musamman su sun zo musu da littafi ba sabo ba, littafin da suka saba, domin galibin annabawan Banu Isra'ila da Attaura suke zuwa su yi aiki, su ilmantar da mutane cewa ku zo ku bi Attauran da aka sauka wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam tuntuni. To amma duk da haka za su kashe. Ku ga irin ƙoƙarin da suka yi su ce za su kashe Annabi Isa alaihi salatu wasalam, har suka yi ƙaryar cewa ma sun kashe shi. Su Kiristoci na zamanin baya su ma suka yarda cewa Yahudawan sun kashe su. Allah maɗauki ya gaya mana duk ƙarya ne, ba a yi haka ba, ba su kashe shi ba gaba ɗaya. Wani ya nuna mana ashe halinsu ne dai kashe annabi ɗin. To kuma su ɗin ne har yanzu a cikinsu duk wanda zai ce a daina abu kaza marar kyau, to shi ma sai a je a kashe shi. Don haka kashe annabawa da kashe masu wa'azi da umarni da aikin alheri da hani daga mummunan aiki sifa ce ta Yahudawa. A cikin musulmi duk wanda ya ɗauki irin wannan aiki to ya koyi da su ne. Mun gane wannan? Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. To masu irin wannan ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Malamai suna cewa an sa fa'un a wannan jawabin ne domin ana kaddara cewa alladhina ɗin nan da aka ce innal ladhina ismu mawsuli ne ko na jama'a. To amma yufidu shartan, yana ba da fa'idar sharaɗi, kamar a ce ne wallahi duk wanda ya kashe annabi, duk wanda ya kashe mai wa'azi, to kai masa bushara. Shi yasa fa'un ɗin ta zo, saboda dama ka'ida ce ta Larabci, fa'un tana shiga a jawabin sharaɗi. Fa bashirhum bi azabin alimi, da aka kai musu gargaɗi da azaba, azabar kuma mai raɗaɗi. Ula'ika, su waɗancan dai masu wannan irin aiki mummuna, su ne allazina habitat a'maluhum. In suna da wani aiki ma da suka yi tsakaninsu da Ubangiji, to aikin ya ɓaci. Da kashe annabi an yi ridda. Duk wanda ya kashe annabi ya bar addinin musulunci, kowane annabi ne a wancan ya bar addinin musuluncin wannan zamanin. A zamaninmu, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka abin yake. Duk wanda ya kashe annabi, duk da ke ba wani annabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi kadai, to duk wanda ya kashe shi a hakika ya bar musulunci. To mu je mu karanta abin da malam ya ambata mana, duk bai karis ba, yake cewa ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira ayyukansu sun bashi, wa ma lahum min nasirin. Ma'ana nan abin da suka yi suna sa ran zai musu amfani, ba zai musu amfani ba, la a duniya la a lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da masu taimaka musu. Haula alladhina akhbara Allahu anhum fi hadhihi al-ayati, in ji malam Sa'id, waɗannan wanda Allah ya ba da labarin su a wannan aya, ashaddun nasi jurman, su ne mutane da suka fi kowanne mutane, wato suka fi kowa laifi a duniya, shine ashaddun nasi jurman, jarima, aikata jarima ba wanda ya kai su. Wa ayyu jurmin a'zamu min al-kufri bi ayati Allah? Wanne kafirci, ai wanne laifi ne, wanne laifi ne, wanne crime ne, shine ma'anan dama jarima, wanda laifi ne ya kai girman mutum ya kafirce wa ayoyin Allah? Allah ya ce eh, ka ce a'a, ni ban yadda ba. Babu laifin da ya kai wannan. Allati tadullu dalalatan qati'atan ala al-haqq alladhi man kafara bihi fa huwa fi ghayati al-kufri wal inadi. Duk da dai nan ya sa man kafara biha, haka yake a gunku? Biha, bihi ya kamata ku karanta Larabci. Musa ya ce wa ayyu jurmin, wacce jarima ce, wanne laifi ne a'azamu ya kai girma, ma'ana ya fi girma, kamar ka ce ai babu laifin da ya kai girma min al-kufri bi ayatillah, da ya kai kafircewa ayoyin Allah girman laifi. Waɗannan ayoyin Allah allati tadullu, waɗanda suke nuni dalalatan qati'atan, nuni wanda babu tantama, babu kokonto a cikinsa, ƙuru-ƙuru. Me suke nuni zuwa gare shi wannan ayoyin? Alal haqqi, suna nuni zuwa ga gaskiya. Gaskiyan nan allazi, wacce mu a Hausa gaskiya mace ce ko? To a Larabci gaskiya namiji ne ko? Alal haqqi allazi man kafara bihi yawa fa huwa fi ghayati al-kufri wal inadi. Ma'ana wannan ayoyin suna nuni zuwa ga gaskiya. Wace irin gaskiya? Gaskiya ce wadda Duk wanda ya kafirce mata wannan gaskiyar, to haƙiƙa ya shiga cikin kafirci matuƙa, ya kai ƙololuwa a yin kafirci, wal inadi, da kuma kangarewa. Banda wannan kuma, wa yaqtuluna anbiya Allah. Kafin mu je nan, me yasa malam yake cewa babu laifin da ya kai mutum ya karyata ayoyin Allah? Domin Allah shi ne fa Allah, shi ya halicce ka, kuma ya fi kowa sanin komai. Sai ya ce maka abu kaza fari ne, ai baka da ikon da zaka zo ka ce a Allah ni ban yadda ba, abin nan ja ne. Duk wanda ya wannan kaga ai ya karyata Allah. To karyata Allah, domin kuwa idan mutum ya karyata Allah, to duk sauran abin da ya imani da shi ba fa'ida. Imaninsa da mala'iku ba amfani, imaninsa da Allah da ya ce ya yarda da Allah bai yarda ba, tun da gashi Allah ya ce eh, shi kuma ya ce a'a bai yarda ba, ya karyata. Imaninsa da manzanni ya karyata, domin ta ina ya san Allah? Ta hanyar manzanni. To ya zo ya karyata Allah wanda ta hanyar manzanni ya san su, ashe manzannin ma ba su gaya masa gaskiya ba. Don haka ƙaryata Allah ƙaryata duk abubuwan da ake imani da su ne da umarnin Allah. Allah sa an gane wannan. Yau to sai ke cewa wa yaqtuluna anbiya Allah, kuma suna ƙaryata, suna kashe annabawan Allah, allazina haqquhum awjabul huquqi, wanda haƙƙinsu akan mutane shine haƙƙin da yafi zama kowanne haƙƙi wajibi. Babu haƙƙi ma'ana bayan haƙƙin Allah, shi yasa gashi ne sai alal ibadi ba'da haqqillah, haƙƙin da yafi zama kowanne haƙƙi wajibi akan bayi bayan haƙƙin Allah shine haƙƙin annabawa. In dai ka sauke haƙƙin Allah akan ka, to haƙƙin da zai biyo ba shine haƙƙin annabawa, domin ta hanyar su muka san Allah, su suka zo mana da labarin sama, su suka zo mana da littafai daga Allah subhanahu wataala, wanda babu tantama babu kokonto cewa littafan nan gaskiya ne, su ma gaskiya ne. Idan har ka yadda da Allah, ka yadda da manzanni, to ka baiwa Allah haƙƙinsa, kar ka ƙaryata shi. Sannan kuma ka baiwa kowanne annabi haƙƙinsa. Annabawa da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙƙinsu akan mu shine mu yadda da an aiko su, mun yadda da su, mun yadda da littafan da suka zo da shi. Manzon mu kuwa sallallahu alaihi wasallama, haƙƙinsa akan mu ya wuce mu zauna lissafi, ko ya wuce mu zauna lissafi. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowanne musulmi, babba a ciki imani da shi a matsayin manzo ne, annabi ne daga Allah, imani da cewa babu wanda ya kai shi daraja, imani da cewa babu wanda zai shiga aljanna sai ta hanyarsa, imani da cewa babu maganar da take gaskiya sai tasa, duk wanda ta saba tasa a aje ta. Haƙoƙin ba za ka iya lissafa su ba. In ka karanta littafan da malamai dai suka rubuta akan wannan matsala kawai za ka fa'idanta. Akwai Khasa'isul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, wannan littafai da yawa ga suna a ciki. Ka komo daga, ka faro tun daga littafan Dalailun Nubuwa na Baihaqi, na Abu Nu'aym al-Asfahani, ka shigo abin da ya shafi littafan Shama'il na Tirmidhi da makamantansu, da kuma babi babi da kowanne malamin hadisi ya ware akan siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙoƙinsa akan mu da kuma haƙoƙi ɗin kansa. Ko malamin mu Malam Muhammad Tamimi ya rubuta littafi Huququl Mustafa sallallahu alaihi wasallama akan al'umma, mujalladi biyu manya manya, haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'umma, wanda in mutum ya je karanta shi kansa ya isa a aiki karatun kansa, ka ji haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu. To Allah ba mu ikon sauke waɗannan haƙoƙi. Haƙƙin Allah dai shine sama, sai haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace alladhina awjaba Allahu ta'atahum, su waɗannan annabawa su ne waɗanda Allah ya wajabta a yi musu da'a, wal imana bihim, da kuma yin imani da su, wa ta'zirahum, da girmama su, wa tawqirahum, da dai girmama su, wa nasrahum, da taimakon su. Wa haula'i, su ko waɗannan kafirai musamman Yahudawa, qabalu bi diddi zalika, sun fuskanci wannan abun da kishiyar wannan. Mana qabaluhum kai, sun fuskanci annabawan da kishiyar wannan. Me kishiyar wannan? Maimakon su yi imani da su, me suka yi? Na farko sun kafirce, sun kafirce wa ayoyin Allah da Allah ya bai waɗannan annabawa suka zo da shi. Sannan ba su yi imani da su ba, ba sa girmama su, sai wulaƙanta su. Yanzu ku duba yadda Yahudawa, in kana karanta littafansu, yadda suke wulaƙanta annabawa. To kai wanda ya wulaƙanta Allah subhanahu wa ta'ala, ya faɗa wa Allah maganganu, ya ce Allah faƙiri, ya ce Allah abin nan marowaci, ya ce Allah kaza da kaza, duk irin waɗannan abubuwan, ai ba mamaki dan ya faɗa wa annabi.
To wannan abun kana karanta littafan Yahudawa, ba buƙatar mu shiga cikinsu, abin zai ɗaga maka hankali sosai, irin yadda suke cin mutuncin annabawa. Shi Allah subhanahu wa ta'ala in suna magana da shi, da kasan abokinsu haka suke magana da shi. Zai abu sai to wannan me haka, ya za ka yi mana haka? Haka suke magana da shi. To balantana annabawa, mutane yan uwansu da aka tashe su ko kuma aka haife su tare da su, suna ganin su. Da haka wannan maganganu dai suna nan a cikin littafan Yahudawa, sun tunkari waɗannan annabawa da kishiyar abin da aka umarce su da shi, shine girmamawa da taimakawa. Wa yaqtuluna aidan alladhina ya'muruna an-nasa bil qisti. Kafin mu je nan, ba laifi mu je wata magana ta Malam Ishaq ibn Rahoya. Ishaq ibn Rahoya da ya rasu 238 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin manya-manyan malamai, shine malamai suke cewa bal shi ya shigar da sunna ƙasar Iraki. Yana nufin yaɗa ilimin hadisi da abin da ke sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a nufin kafin, wato ya riga sahabbai, ana nufin bayan sahabbai ilimin sunnar Manzon Allah da sallallahu alaihi wasallama a ɓangaren Iraki da gabashin duniya, ko in ce gabashin ƙasashen musulunci. To wannan bawan Allah ta hannunsa aka fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Ishaq ibn Rahuya. Malam Muhammad ibn Nasr al-Marwazi a cikin littafinsa Ta'zim Qadr salah, littafi ne mujalladi 2 mai kyau, in kana son mabahith daqiqa akan abin da ya shafi mas'alar masailul iman ɗin nan da muke ta magana, al-asma'il wal ahkam, to ka karanta wannan littafin, yana cikin manya-manyan littafai da aka yi daɗaɗɗu a wannan babi ɗin. Muhammad ibn Nasrin al-Marwazi, Ta'azim Qadr Salah sunan littafin kenan. To a cikin littafin ya hakaito mana daga shi Malam Ibn Rahoya, yana cewa mimma ajma'u ala takfirihi, daga cikin abubuwan da malamai suka yi ijma'i akan kafirta mai aikata shi, wa hakamu alaihi, kuma suka yi masa hukunci, kama hakamu alal jahidi, kamar yadda suka yi hukunci akan duk wanda ya inkarin ayar Allah ko maganar Allah ko wani hukunci na Allah. In mutum ya ce bai yadda ba, Allah ya ce ai abu kaza ko kaza gaskiya ne, mutum ya ce bai yadda ba, ya karyata Allah, mai hukuncinsa? Kafiri ne ai, ko ba tantama. To sai ce daga cikin abubuwan da aka riskar da wannan hukunci, su ma aka ba su hukuncin wannan abun na kafirci, yace fal mu'minu alladhi amana billahi ta'ala wa ma jaa min indihi thumma qatala nabiyya. Ku duba fa, sai ma da aka gama shimfiɗa cewa yayi imani da Allah, mumini ne, mumini ne, yayi imani da Allah ta'ala, yayi imani da abin da ya zo daga Allah, thumma qatala nabiyyan, amma ya kashe annabi. Ko mumini ne, kuna ji, in dai mutum ya kashe annabi to ya zama kafiri. Au a'ana ala qatlihi, ko ya taimaka aka kashe annabi, ko ta hanyar ba da labari ga inda za a je a same shi, ko ta hanyar kama hannu a tattare a kama shi mai kisan ya kashe, ko ta hanyar dai wani abu ya ba da taimako aka kashe annabi tare da shi, to shi ma ya kafirta. Wa in kana muqirran, ko da shi ba mai inkari ba ne, ko da bai karyata ayar Allah ba. Kuma wannan ai da makari ne akan cewa mumini, tunda mumini ne wanda ya yarda da Allah sannan ya kashe annabi ko ya taimaka akan kashe annabi, to ya kafirta. Wa yaqulu, ko ya ce qatlul anbiya'i muharram, kashe annabawa haramun ne, bai ce ma kafirci ba. Kun ya rage abun hukunci, mun fahimci wannan? Sai ce fa huwa kafirun, wannan kafiri ne, ba a wasa da wannan harkar. Yace wa kadhalika man shatama nabiyyan, haka wanda ya zagi annabi. Wannan fa duk inji Ibrahim ibn Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya ko ibn Rahawayhi, duk daidai ne a faɗa, ba matsala ba ne. A yake cewa har yanzu wa kadhalika man shatama nabiyyan, haka wanda ya zagi annabi. Me ake nufi da zagi? Mu a gun Bahaushe in an ce zagi shine a kama sunan uwa da uba, ko galibi shi ake cewa zagi. A gun Balarabe ba haka, zagi shine duk abin da zai Dangana na ƙasa ga mutum da tauye masa mutunci zagi ne, a rage masa haƙƙinsa, musamman kuma mutum mai daraja wanda ba a halicci mai daraja irinsa ba, irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya tauye masa darajarsa ya kafirta. Ya zage shi da wani abu, zagi da na iyayen da na zagin da ya shafi mutunci, ko ya siffanta shi da wata siffa mummuna. Siffa fa, idan ya siffanta shi da siffar da ba ita ce tasa ba, da nuna ƙasƙanci, shi ma kafirci ne. To ballantana wanda zai ce zai taka masa wuya, wani ya fi ƙarfin zagi, ko ba haka ba ne? To malamai sun yi ijima'i, babu saɓani akan kafirci mai wannan ƙauli, bal kokwantan kafircin mai wannan shi kansa kafirci ne. Wanda zai ce to yanzu wannan a ce masa kafiri, to shi ma ya ƙare, in ji malamai. Haƙƙin manzan Allah sallallahu ba na wasa ba ne ya jama'a. Taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama menene ne? Taɓa Allah ne. Domin ba mu san Allah ba sai ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya kawo mana Qur'ani, ya kawo mana labarin nan. In ba mu gaskata shi ba, to mun ƙaryata duk abin da Allah maɗauki ya faɗi. Ba wanda zai ce maka yana girmama Allah idan bai so manzan Allah, bai girmama, bai so kuma bai kuma biyayya ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah kyauta. To bai ƙara zancen ba, sai ce au radda alaihi qawlahu, ko a ce ya mayar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa, yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam raddi, a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ce kada Allah ku rabu da mu da wannan zancen. To shi ma wannan, in ji Malam Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahoya, ya ce shi ma kafirci, ya aikata kafirci. Ina wanda za a ce masa abu kaza ga yadda yake, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ce Allah kar ku cika mun da surutu, wannan duk ba gaskiya ba ne. Wani zai ce la'alla yana raddin maganar ka ne, bai yadda da cewa annabin ya faɗi wannan ba. Amma duk da haka akwai hatsari. Ka faɗi magana ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani ya ce maka kai ne baka faɗa daidai ba ko makamancin wannan. Ya kamata ya yi bincike kafin ya faɗi abin da zai faɗa. Magana da jahilci akwai hatsari. Allah maɗauki ya kiyaye. Sai aurar da alaihi qawluhu min ghairi taqiyatin wala khawfin, ba tare da taqiyya ba, ba tare da tsoro ba. Ma'ana ya zama har zuciyarsa haka abin yake, shine ma'anar ba tare da taqiyya ba. In an akwai taqiyya, ma'ana wasu sun tsaye da shi za su kashe shi, su ce ya zagi annabi, ya zage shi, to wannan bai kafirta ba. Kun fahimci wannan? Wannan mun san hukuncinsa dama. Duk wanda za a nuna masa ko bindiga ko wuka ko wani abu a ce idan baka zagi Allah ba ko baka zagi annabi ba za a kashe ka, to yana da zaɓin abubuwa biyu. Ko dai ya ce ku yi abin da kuka ga dama, a kashe shi akan haka, yana da ladansa kuma a gun Allah, ba za a yi masa hukuncin cewa ya kashe kansa ba. Shi ya zaɓi ba zai zagi Allah ba saboda ƙarfin imaninsa. To idan kuma ya ce bari ya yi zagin ko ga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billah, saboda a bar shi da rai, to duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa, ba a dora masa laifi ba. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadra. Mun gani asalin wannan, mun san kisar Ammar bin Yasir ne ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka lokacin da aka umarce shi ya faɗi wannan magana, ya zo gun manzo Allah yake faɗi cewa ya ce ai ba komai, Allah madauki ya saukar da wannan aya, wanda duk ya kafirce wa Allah bayan imaninsa, sai aka yi istithna'i, illa man ukriha, sai wanda aka tilasta masa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, alhali zuciyarsa a nitsa take da imani. To sai aka ce amma wanda hukuncin zai hau kansa shine man sharaha bil kufri sadran, wanda zuciyarsa a buɗe take da kafirci, ma'ana ya karɓi kafirci, ya buɗe zuciyarsa, kafirci ya shigo ya zauna ahlan wa sahlan, shi ake nufi. To wannan sai aka faɗi uqubar fa alaihim, aka faɗi cewa sakamakonsa shine kaza da kaza da kaza. Mun ji wannan hukunci. Don haka idan mutum tsare shi aka yi akan tilas, aka ce ya faɗa ko ya zagi annabi ko ya zagi Allah, wannan ba shi da laifi a zuciya, a tsakaninsa da Allah, in har zuciyarsa akwai imani. Waye zai gane wannan hukuncin? Allah ne. Shi yasa abun malamai, idan mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in abun musulmi ya faɗa kuma ba taƙiyya ba ce, ba komai ba, wasu ne suka tilasta masa dole ya hakan ba, hukuncinsa me? Ya kafirta. To ko a zuciyarsa ba wannan ba ce, kawai bakinsa ne ya furta, zuciyar ba akwai imani, To wannan sai dai kuma Allah da ya san ba hakan ba ne ya yafe masa, amma a duniya sai an masa hukuncin da ake wa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ai masa hukuncin na farko kafiri ne shi, ya yi ridda, na biyu kuma a kashe shi. Wannan shine hukuncin shari'a. Allah maɗauki ya kyauta mana. To wannan shine abin da malamin ya ambata. Da haka ashe yana da kyau a kiyaye magana ta cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakamakonsa dai shine fita daga addinin da ya zo da shi. Wani malami ya magana mai kyau, duk da yana cikin masu suma irin wannan tarkace-tarkacen, yana cewa wai shi musuluncin nan ya jama'a, idan mutum baya son ya yi shi, ya fito mai ce shi ba musulmi ba ne shi, ya je addinin da yake so, wane yake so ya bauta, ya je ya zama bawansa, su je su ƙara tare da aka je gaban Allah kuma sa san yadda za a ƙare. Amma ka zo ka ce dole wannan aƙidar taka sai ta zama musulunci, kuma a cikinta aka zagi annabi, gaskiya ba a kyauta ba. Ya kamata mutum ya haƙuri, ka bar musuluncin. Ba a zamanin yanzu gashi nan ba yancin ɗan adam ake bautawa ba. Zamani ne na yancin ɗan adam. Ɗan adam ya fi kowa mutum, ya fi kowa girma yanzu a zamanin nan. Ku duba irin wannan mummunan halin da muka shiga a makon da ya gabata. Ƙasashe da yawa suka sa hannu a dokar halatta namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. A wannan duniyar da Allah ke zubo mana ruwa, mu samu mu yi noma, mu ci arzikinsa, mu sha ruwansa, mu ci abin da muke so na abin da shi ne ya yi mana, ba wanne ya yi mana ba. Amma wannan abin za a zo a yi legalizing ɗinsa, a bashi izini. Kuma waɗannan mutanen su ne masu wannan dokar, suna nan za su zo su matsa wa duniya sai an yi wannan abu. Za su matsa wa kowa sai ya yi, in ba haka ba su yi masa irin abin da suka saba yi na takunkumi da azabtarwa, saboda su a aƙidar su dole ne su yaƙi addinai, addinai gaba ɗaya, karka ce musulunci kawai. Su sun zo ne don su yaƙi duk wani addini da ya zo daga sama. Domin wannan abin da ake ce ma ‘yancin ɗan adam, a baiwa ɗan adam ‘yancinsa yi abin da ya ga dama. In Allah ya ce dama za a bi, in ɗan adam ya ce hagu za a bi, a zamanin yanzu ɗan adam shi za a girmama, shi za a bi, saboda Allah ba ganinsa ake yi ba, azabarsa ba yanzu za ta zo ba. Shi ko ɗan adam zai kuka ya ce yana son kaza, in ya ce a bashi dama, dokar ƙasa ta bashi dama ya yawo tsirara, sai a rubuta a ce ɗan adam yawon ka tsirara, shikenan. Kuma duk wanda ya taɓa shi shine ya laifi. Ko ba haka ake ba? Wannan shine bautar ɗan adam, bautar ɗan adam ce ake yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya hana duk wani musulmi yadda da irin wannan abu. Wanda kuma zai yadda da wannan, Allah ya haɗa shi da azaba da uƙubar da ita ce maganinsa tun a duniya. A lahira kuma dama mun san sakamakonsa, wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, mimma ulima min addini bid-darurati tahrimuhu, abin da an san haramcinsa kowa daruratan, inda ka san meye musulunci, ka san cewa a yi luwatsi haramun ne, laifin da jaki baya yi, ko biri baya yi, kaza ba ta yi, akuya ba ta yi, rago baya yi da rago. Wannan in ka ce masa dabbanci ma ka ba shi girma, domin dabbobi ba sa yin wannan abu. Masu yinsa in aka bar su ma su kaɗai, ko ba a ce an halatta musu su je su yi aure ba, sun san laifi suke yi, laifi kuma mummuna da Allah zai azabtar da mutum, ko ba a kama shi ba Allah zai kama shi, a bar shi da Allah. To amma har yanzu wai a zo a ce wai an fito, har jiya nake ganin wani a Facebook ya sako hoton wani wai limami na farko daga cikin limamai masu wannan aikin banza. Ku ji wulaƙanta musulunci, wai limami ne a cikin gay imam, mana ƙungiyar maza masu neman maza da musulminsu, to a cikinsu hadda imam, hadda gemunsa. Kuka wannan isgilancin da ake wa addinin abin yayi yawa, kuma su zo su ce suna so a zauna lafiya a duniya. Wannan abin fa tsokanar ta yi yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare, Allah dai shi zai maganin komai. Yau duk mutumin da ya ɗauki wannan irin mataki da haka zai rayu, kuma wai tsoro ake har a faɗi wannan abin cewa ba daidai ba ne, wani tsoro yake ba zai faɗa ba. Bautar ɗan adam, ka kasa cewa a daina shirka a bauta wa Allah, amma kana kira a zo a bauta wa ɗan adam. Wannan human right ɗin shine ma'anarsa fa, bautar ɗan adam. Wani kila ce an zafafa, ba haka ba ne. Ka je ka fassara, ka karanta duk ka'idojin da ake tafiya da su akan waɗannan abubuwa. Me bautar?
Me ake nufi dama da bauta ne? Me ma'anar Islam da muka karanta jiya? Ba shine istislami ba? Ka sallama, ka miƙa wuya, sai abin da wanda ka miƙa masa wuyan ya ga dama za. To wannan gashi ɗan adam shi yanzu shine ɗan gata. In ya ce doka kaza baya son ta, shikenan sai a zo a cire. Allah ku da ba a ganinsa, ba a yadda ma da shi ba. Yanzu saboda wannan, ku duba har wasu ana zancen fada-fadan Kiristoci ko sun zo suna nan suna ta ƙona kansu su kuma a wani maganin rashin hankali da rashin hankali. Wai Kiristoci malamansu saboda su nuna adawarsu ga wannan dokar halatta wannan auren jinsi ɗin ɗaya, wai suna ƙona kansu su kuma. Ban sani ba, amma wannan ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ban da tabbacin abin ya tabbata, amma dai ku bincika ku gani. Rudanin da muke ciki a duniya ya jama'a yayi yawa. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya wajaba a ji tsoron Allah, a nisanci wannan abun. Fushin Allah ba shi da daɗi. Giyar mulki da ganin cewa kana da dama ka ce ayi kaza, za ka tura 'yan sanda su kashe, za ka ce kaza da kaza, wannan ba ita ba ce komai. Lokaci zai zo, da jiya baka nan, yau ka zo, wata ran kuma za ka tafi. Ya kamata a ji tsoron Allah. Allah ya kyauta. Yawa, mun gama da wannan ɓangaren ko mu je Allah subhanahu ta'ala. Bayan wannan muna karanta maganar Malam Sa'adi, sai ki ce wa yaqtuluna aidan alladhina ya'muruna an-nasa bil qist. Don koma ɗaya gefen kuma, sannan waɗannan mutane bayan kashe annabawa da suka zo musu da ayoyin Allah, suna kuma kashe alladhina ya'muruna an-nasa bil qist, suna kashe waɗanda suke umarnin mutane da yin adalci. Yin adalci, menene adalci? A sanya kowane abu a mahallinsa. Hukuncin Allah shine adalci, babu abin da kai shi adalci. Kuma idan an yi ba daidai ba, a ce a yi daidai. To mutane da yawa ba sa son mai ce musu su yi daidai. Shi yasa galibi yanzu ko daga mun fara daga mataki na ƙasa, tsakaninka da abokinka, kana yin kuskure, daga ya ce malam ka ji tsoron Allah man, ka daina, ka ce dole an ga ma bana tsoron Allah ne, sai rai ya ɓaci. Mutum baya son kullum a ce masa shi bai daidai ba. Shi yasa dama ake karantar da mai wa'azin shi din ya bi hanyar da maganarsa za ta karɓu ba tare da tada hankalin ba. Mun fahimci wannan? Wannan yana da amfani ta ɓangaren cewa babban abin da yake so kuma burin da yake so ya cimma shine mai ɓacin nan ya gyaru, ɓataccen mutumin nan ya koma hanya ya gyaru. Kako idan za ka bi hanya ta lalama da sauƙi a samu gyara, ai ita tafi da a ce ka bi hanyar zafi ai faɗa kuma ba a gyaru ba. Mun fahimci zancen? Yawwa. To amma duk da haka, sawa'un an yi da sanyi, sawa'un an yi da zafi, ɗan adam ɗabi'arsa shine baya son mai wa'azi, sai idan mai wa'azin ya faɗi abin da yake so. Shi ma mu kwatanta da kanmu mu gani. Duk lokacin da mutum zai zo wa'azi, yanzu a ce a tara ana mutane nasiha yanzu akan wani laifi da mu muke yi, za ka ji an yi tsit. Amma daga ka shiga bayanin laifin abin da wasu ke, za ka ji Allahu akbar, an ji daɗi cewa ka faɗi gaskiya. Amma da kanmu kai masu sauraron ka gaya musu laifinsu, sai a yi tagumi a shiru. Ƙila ma wani ya ce malam na san da ni yake. Duk ana irin wannan abu. Yawwa, to ɗan adam haka ɗabi'arsa take, yana son a bar shi ya ci, kamar da Bahaushe ke cewa da wannan zancen ba mai kyau ba ne, wai ya ci karensa ba babbaka. To kare dai ba a cinsa, haramun ne. Yawwa, sai ce wa yaqtuluna aidan alladhina ya'muruna an-nasa bil qisti alladhi huwa al-adlu. Abinda ake fi da al-qist shine al-adlu, adalci. Wa huwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkari alladhi haqiqatuhu ihsanun ila al-ma'muri wa nushun lahu. Ina ma sai mutumin ya san haka. Ma'ana yake cewa domin shi al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, me ma'anarsa ne? Ihsani ne. In ka ce mutum ya aikata aikin alheri, aikin alheri me sakamakonsa? Shiga aljanna. To mutum ya ce wani da Allah ka riƙa yin gaskiya, ka riƙa nafilfili, ka ba da zakar dukiyarka, ka riƙa yin adalci, kai shugaba ne mai adalci, ka riƙa yin adalci misali. To yanzu mai laifi a haka? Ai kaga kwaɗayi ne na mutumin nan ya gyaru, ya kintsu, ya shiga aljanna. Shi ma yake cewa allazi haqiqatuhu, shi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar nan haqiqanin sa ihsanun Kyautatawa ne ilal ma'muri, zuwa ga shi wanda aka ba umarni, wa nushun lahu, kuma nasiha ce gare shi, ba kiyayya ba ce. Duk mutumin da zaka samu yayi ma wa'azi, alheri ya zo maka da shi. Yanzu akwai ƙasashen da su ne ma suke ina za su samu mai wa'azin, saboda ba su da malamai. Hankoro suke dan Allah a turo musu mutum ɗaya da zai shiga lungu. In na ce ƙasashe, kar ku tsammanin wata ƙasa ta duniya ba Najeriya ba. A cikin Najeriya tamu akwai inda ake buƙatar mai wa'azi, mai nasiha. Ka je don Allah ka zauna ka gaya musu cewa mahalicci da ya halicce mu Allah sunansa, kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Abubuwa da ake bauta a jikin bishiya, a jikin kaza da kaza, duk ku daina, ku bauta wa Allah shi kaɗai. In kun tashi roƙo ku ce ya Allah, ba ya wani ba. Wannan abun ko ina ana buƙatar sa a cikin ƙasar nan tamu. Don haka aikin malamai na nan a ko ina. Mun fahimci wannan abu? To ballantana inda ma dama gaba ɗaya malaman ba su da shi. To babu rahama irin rahamar a ce ga malamai suna sa mutane a kan hanya. Duk al'ummar da ba ta da malaman da za su gaya mata gaskiya, wallahi ba abin a burge ta ba ne, ba abin kai a yi mata murna ba ne, abin aje a yi mata jaje ne. Galibi shi ɗan adam, musamman da mai mulki da mara mulkin da sauransu, da ɗan kasuwa wanda ba so a yi wa'azin kasuwanci, duk ba sa so, saboda abin yana taɓa rayuwarsu. Shi daga an ka ce ka yi adalci, ko kuma ka daina yin algushi a kasuwanci, ko ka riƙa yin gaskiya, ko makamancin wannan, sai ji dan me wai an takura masa. Abin da za ka duba shine, shin abin da malamin nan ya faɗa gaskiya ne ko ƙarya? In za ka tuhume shi da wani abu, ƙila shine ka ce ya yi zafi, to a ce da Allah malam sassauta, ka bi a hankali. Amma hukuncin cewa abu kaza haramun ne, haramun ne, ba malamin da zai iya canzawa. Mun fahimci wannan abu. To wani baya so ya ji wannan, ya kamata a yi haƙuri. To abu kuma har ya kai ga a ce za a kashe mai faɗin wannan abun, to abun kuma ya girma, an haɗa shi da hukuncin wanda ya kashe annabi. Mun gane wannan? Ba a nufin cewa shi ma wanda ya kashe malami ya yi kafirci ba, haka ake nufi ba. Mun gane? Amma kashe annabi kafirci ne, amma kashe malami ba kafirci ba ne, amma babban laifi ne. Amma girmansa mun fahimce shi saboda wannan dalilin dalalatul muqarana din da aka haɗa shi da hukuncin wanda ya kashe annabi. Mun gane ai wannan? To sai yake cewa alladhi huwa al-adlu wa huwa al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar alladhi haqiqatuhu ihsanun ila al-ma'muri wa nushun lahu. Mun yi wannan ko? Faqabaluhum sharra muqabalatin. Sai su waɗannan masu kisan annabawa da masu kisan masu wa'azi sai suka fuskance su da mafi sharrin fuskanta, ma'ana suka fuskance su da sharri, sharrin kuma mafi girma. Fastahaqqu bi hadhihi aljinayati almunkarati ashadd aluqubati. Da wannan aljinayat, in ce jinaya ana nufin shi ma crime ake nufi, laifi. Almunkarati abin ƙi, sai suka cancanci da wannan laifi mummuna abin ƙi da suka yi, suka cancanci ashaddal uqubati, mafi tsananin uquba. Mecece uquba da tafi kowace tsanani? Wa huwa al-azabul mu'lim, ita ce azaba mai raɗaɗi, mai raɗaɗi sosai. Domin ku haƙiƙa wannan laifukan guda uku, laifuka uku aka faɗa ai ko? Da wanne da wanne? Kafircewa ayoyin Allah ɗaya kenan, kisan annabawa, da kuma kisan masu umarni a adalci. To babu abin da ke sa a samu fasadi, addini ya lalace, al'umma ta lalace, rayuwa ta lalace, irin lalata waɗannan abubuwa guda uku. A wulaƙanta ƙur'ani ake aiki da shi, a kafirce masa. Misali, Allah ya ce kaza, a ce ba a yadda ba, an kafirce. A yi a mai da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙi karɓa ita ma, a ƙi aiki da ita. Shi sana kawo mana wannan magana ta Ishaq ibn Rahuya. Sannan kuma masu wa'azi, masu cewa ai adalci, babu wanda ake kyama sai su. Wadan Allah mai laifi ne idan mutum ya kashe mai wa'azi? La haula wala quwwata illa billah. Mutum yana wa'azi cewa Allah ya ce kaza, abu kaza mai kyau ne a riƙa yi, abu kaza ba shi da kyau a daina, sai ka zo ka kashe shi. To me kai? Daɗin da mutum zai ji shine wanan nan dai da ya dame mu da surutu, yau mun kai shi ƙarshe ko kuma insha Allah ko wata 3 ba za a yi ba wani irinsa zai fito. Domin dama ba wai Daga ƙasa ake fitowa, ballantana a ce ko kuma daga sai an yi sabon jariri sannan a sake sabuwar rayuwa, ya sake sabon karatu, ya sake ɗaukar wata tarbiyya, sannan sai ka ce ai za mu daɗe mun huta ba shi. Ba haka ba ne. Wani ma kisan nasa ne zai sa a fi damuwa da shi, a fi son sa, a fi son abin da yake faɗa. Da haka sai ka ga cewa wanda ya ƙoƙarin kashe shi bai ci ribar abin da dalilin da ya sa ya kashe shi ba. Ko ka kashe malami, kaset ɗin wannan malamin an zo an san shi a inda dama da ba a san shi ba. Ka ci nasara ko ka faɗi? Ka faɗi. Ka ga dama ba kai ba. Don haka babu riba a wannan. Kuma sannan akwai azaba mai raɗaɗi da za ta haɗu da mutum, shi da ubangijinsa Allah ne ya san shi, kuma ya koma zai haɗu da shi. Haka lamarin yake har zuwa tashin alƙiyama. Duk inda mutum mai adalci zai ce, ko mai wa'azi mai ilmantarwa ya ce abu kaza shine daidai, haka kawai ko wani wanda ya saba masa a aƙida, ko kuma dai wani mai wata manufa ya ce dan me wai za a bar wannan ya ta cewa kaza, a je a ƙare shi. Wannan na farko ma kafin mu je kan sakamakonsa da sauransu a duniya, alama ce ta naƙasa, ko gajiyawa ce, kasawa ce. Irin yadda yanzu in muka lura da duniya gaba ɗaya, ƙasashen da ba na musulmi ba, an tashi gaba ɗaya kacokam a yaƙi addinin musulunci. An ɗauki karan tsana an ɗora addinin musulunci, da Yahudu da Nasara da 'yan Budda da 'yan Hindu, addinin Indiya, da 'yan addinin gargajiya a ko'ina, kai duk dai wanda yake so a bar shi abin da ya ga dama, ba abin da ya tsana irin musulunci. Saboda me? Na farko, babu addinin da yake kan turbar da zai haɗa mutum spiritually ya maka amfani a zuciya sa ka zama mutumin kirki yanzu in ba musulunci ba. Dama can hakan ne, amma ka duba sauran addinan. Addinin Kirista yanzu mene? Waƙe ne da meye da meye, ba abin da ake wani tsoron Allah, wani abu haka ne. Kuma tafiye-tafiye a cikin musulunci, duk tafiyar da ba ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma haka za ganta, ba ta da ruhi. Abin da zai haɗa ka da wani ɗan adam, ka je garin girmama shi ka je kana bauta masa, ai ba hanyar Allah bace, ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To gajiyawar da duniya ta yi, duniya ina cewa ni ina faɗan ta gaza. Duk wanda ke bin addinin da ba na musulunci ba sun gaza su kura addinin musulunci, su kada shi a ilmance, intellectually an kasa kada addinin musulunci. Ko shi yasa sai aka ɗauki wannan hanyar, wanda zai ce kaza to ai kaza, a dakatar da 'ya'ya su daina karatun addini, a dakatar da kaza, a fito da fitinu iri-iri da za su fitini mutane, ai amfani kuma da kwakwalan waɗanda ba su da hankali a cikin mutane, su ma su ta ayyukan da marasa kyau ne a dangana wa musulmi. Duk waɗannan abubuwa a rikice ake, kuma duka manufar da ɗaya ce, a yaƙi addinin musuluncin nan, a sa ƙyamarsa a zukatan mutane. To kuma wallahi ba mu da magani irin mu yi haƙuri, mu ƙanƙame wa addinin nan cikin ilimi, cikin nasiha, cikin basira, cikin kuma yin abin da ya kamata yadda shari'a ta zo mana da shi. Babu muzayada, kar mu ɗauki halin waɗanda suka wuce iyaka suke abin da ba daidai ba, kar kuma mu ce mun tsorata mun daina wannan addini saboda wai a zamanin yanzu duniya ba ta son sa. Za ka yi hasara, bawan Allah. Allah Maɗaukaki dama ya gaya mana, ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana alamar tashin kiyama ko a ƙarshen zamani, wanda duk ya riko da addininsa zai zama kamar ya riko da garwashin wuta. Wani abin ƙarya ce ko gaskiya? Yanzu me muke ciki? Haka ne, ku yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi addinin Allah. Duk wanda baya so, ba dai ɗan adam ba ne? Ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba? Ɗan adam ne irin yadda kake ɗan adam. Yana nan zai ci abinci, zai sha abinci, zai sha abin da zai sha, kuma zai rashin lafiya wata rana, zai faɗi zai mutu wata ran baya nan. Da haka komai ƙarfinsa in mai mulki ne, komai ƙarfin kuɗinsa in mai kuɗi ne, komai yaɗuwar aƙidarsa in mai yaɗa wata aƙida ce, za ta zo ta ƙure masa. In dai ba akan gaskiya yake ba, insha Allahu ta'ala lamarinsa ba inda zai je. Da haka masu wa'azi, ku bi da hikima. Hikima ita ce ilimi. Kar a ci mutuncin mutane, kar a zagi mutane. Wanda ka saba da su, ja hankalinsu ta hanya mai kyau, amma tsoro dai a ce ba za a faɗi gaskiya ba, wannan ba aikin ku ba ne. In an yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala addinin nan nasa ne, shi zai sa ya ci gaba. Mu mai muke nema kawai a ciki? Lada a gun Allah. To kar ka ɓata neman ladanka da koriya ko kiran mutane su girmama ka. Don wannan abin shi ma wata fitina ce daban. Garin wa'azi mutum ya ja shi kawai so sai ya tabbatar da kansa shine kaza, shine malam wani.
Babu malami irinsa, duk gari ba wanda ya kai shi, dan me za a ja da shi? Ka rabu da wannan, ba aikin ka ba ne. Ka nemi lada, ka samu mutum ɗaya ka koya masa aƙida mai kyau, ka koya masa alwala da tsarki, ya zama mutumin kirki. Ladan da za ka samu sai ya zama sababinka na shiga aljanna. In mutane sun saba maka, ba da zaginsu da cin mutuncinsu za ka ci nasara ba, a'a, da ilmantarwa da bayani. Bayanin nan dai an iya shi, ka bayyana wa mutane ga abin da Allah ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wanda ya karɓa shi da Ubangiji zai samu lada, wanda bai karɓa ba shi ma shi da Ubangiji, Ubangiji ya sanya da zai da shi. Yanzu akwai wahala a fahimtar wannan? To Allah ƙara mana fahimta, kuma Allah ƙara mana haƙuri, Allah ƙara mana kuma jajircewa akan yin abin da yake shine daidai da faɗin abin da yake shine daidai. To sai yake cewa faqabaluhum sharra muqabalatin fastahaqu bi hadhihi aljinayati almunkarati ashadd aluqubat, wa huwa al'adhabu almu'limu albalighu fi shiddati. Ita ce azaba mai raɗaɗi wadda ta kai matuƙa wajen tsananinta, ila ghayatin la yumkinu wasfuha, wadda za ta kai wata matuƙar da ba za a iya siffanta ta ba. Duk yadda za ka siffanta azabar Allah fa ba za ka iya ba, domin wanda ya ɗanɗana ji shi zai iya ba da labari. Allah maɗauki shi ya san yadda azabarsa take, amma ya faɗa mana shi shadidul iqabi ne. I'lamu anna Allah ghafuru anna Allah shadidul iqabi wa alamu anna Allah wa anna Allah kai ghafurur rahim. Ku sani cewa Allah shadidul iqabi ne kuma shi ghafurur rahim ne. Ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. Rahamarsa mai yawa ce, tarin jayi fushinsa, sannan kuma azabar ba ta wasa ba ce. Don haka duk wanda ke ga zai ja da Allah, zai karo da Allah, ya ƙaryata ayoyin Allah, dokar Allah baya so, yana kyamar addinin musulunci a zuciyarsa, yana munafuntar musulmi, yana nuna da shi yana ba komai, yana tare da su, a zuciyarsa baya so, so yake a daina musuluncin nan, ya damu mutane, to zai haɗu da Allah. Azabar Allah kuma mai tsanani ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Sai ce wala yuqaddaru qadruha, haka nan babu wanda zai iya kimanta irin a girman da alƙadarin azabar Allah al-mu'limi, wadda take mai tsanani, lil abdani, mai raɗaɗi ga jiki, wal qulubi, da zukata, wal arwahi, da rayuka. Ɓangarorin nan uku duk sai sun ji raɗaɗi, da ran mutum, da zuciyarsa da take jikin, da kuma ainihin jikin baki ɗaya. Azabar Allah raɗaɗinta sai ya kai ko'ina. In ya zama azabar da za a ce Allah Maɗaukaki ya faɗa zai in idan fata ta maile, ta maile, ta toye, ta ƙone, ta dahu, ta yi ruɓut, za a sake maile ta kuma a sake sa wata a ci gaba. Ina ga zancen kuma sauran abubuwan da suke can cikin ma ƙasan fatar? Za ka ji sai an zo gare su. A ji tsoron wannan azabar, a tuna kuma haɗuwa da Allah tilas ne, a komo kan hanyarsa, a tuba daga abin da ake marar kyau. Allah subhanahu ta'ala ya karɓi tuban mu baki ɗaya. Yace wa batalat a'maluhum, ayyukansu kuma za su ɓaci ko sun ɓaci, bima kasabat aidihim, saboda abin da hannayensu suka tsoro wuta suka aikata. Wa ma lahum ahadun yansuruhum, ba su da wani mutum ɗaya da zai taimake su, ko da wanda suka bautawa a duniya, ko da mai manufar da suka taimakawa manufarsa a duniya, to ba zai taimake su ba a lahira. Min azabillahi, daga azabar Allah. Wala yadfa'u anhum min niqmatihi mithqala dharratin. Shi wannan din da suke tsammanin akwai, to babu. Ya zo a ce zai kaɗe musu, ya tunkuɗe musu azabar Allah da ramukonsa. In Allah kama mutum yana rama abin da ya masa, yana azabtar da shi, to mutumin nan babu shi wanda zai zo ya tunkuɗe maka gwargwadon mithqala zarratin na azabar Allah. In Allah na azabtar da mutum, akwai wanda zai iya zuwa ya ƙwace shi ya ce, ya Allah, wannan nawa ne, a ƙyale shi? Allah baya wannan. Allah ba ruwansa da kowa. Sai ce bal qad aisu, ina sun fidda rai, min kulli khairin, daga kowane alheri, wa hasala lahum kullu sharrin wa dayr, kuma duk wani alheri da cuta da duk wani sharri kai da cuta ya samu gare su, shine dayr, abin da zai cutar da kai. Wa hadhihi alhalatu sifatu alyahudi wa nahwihim. Wannan hali, siffofin nan da muka ji, innal ladina yakfuruna billahi, yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna annabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, masu wannan sifar su waye? Yahudawa ne da makamancinsu. Shi yasa na ga man dazu, asalin halin Yahudawa ne. Duk wanda ya koyi da su ma koyi yayi, amma daga gunsu aka fara a kashe annabi, a kashe mai wa'azi, a ce ayar Allah ba haka take ba, ma'ana ƙaryata ayar Allah. Allah tsare mu. Sai ya ce wa hadhihi alhala Sifatul yahudi wa nahwihim qabbahahumullah, Allah ya muna nasu. Ma ajra'ahum, kai waɗannan mutane me ya kai? Ma'ana ai babu wanda ya kai su tsaurin zuciya da tsaurin kai da rashin risinawa Allah, shine abin nan jur'a, jara'a ala Allah, rashin ganin girman Allah, wa ala anbiya'ihi, da kuma jur'arsu da rashin girmamawa ga annabawa, wa ibadihi salihin, da kuma bayan Allah salihai, su ne masu wa'azi da makamantansu. Babu wanda ya kai Yahudawa da masu koyi da su wajen wato tsaurin ido da tsaurin zuciya da rashin girmamawa ga Allah da annabawan Allah da kuma malamai masu taimakon addinin Allah. Wannan shi da abin da malami kawo mana. Muna da mintuna 5, ko ba laifi karanta wannan ayoyi na gaba mu fara su saboda lokaci. Mu je mu ji abin da za mu iya samu kafin lokacin ya ƙure. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله، يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم، ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
طيب. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alam tara, shin baka ga, ila alladhina utu nasiban, waɗannan da aka baiwa wani yanki, min alkitabi, na littafi ba, yud'auna, ana kiransu, ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, dan littafin Allah din yi hukunci a tsakaninsu. Ku je ai muku hukunci irin yadda Allah yake so. Thumma yatawalla fariqun minhum, sannan sai a samu wasu daga cikinsu, wata ƙungiya a cikinsu, sai su juya baya. Wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa, su ce ina, ba sa son wannan hukunci na Allah. Kun ga wannan atafi ne akan maganar da ake innal ladina yakfuruna bi ayati llahi. Ko daga cikin alamar wannan shine wannan zancen i'tiradi ko i'radi akan hukuncin Allah da kinsa da kyamarsa a zuci, wannan duk kafirci ne. Yace zalika, wannan abin da suka yi ko suka aikata, bi annahum qalu, abin da ya ruɗe su shine domin sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatin, ai mu da ma wuta ba za ta shafi jikinmu ba sai 'yan wasu kwanaki ƙididdigaggu. Wannan ƙaulin Yahudawa ne. Za mu zo mu ji, inda ba za mu ɓata mana lokaci ba, 'yan wasu maganganu nasu da suka faɗi akan irin wannan maganar a daga cikin asalin maganarsu. Allah kyauta. Suna cewa wai su dama ai addini nasu ne addini, su Yahudawa suna ɗaukar kamar 'ya'yan Allah suke dukansu. Don haka, amma duk da cewa suna ba da fassara, ba suna nufin 'ya'ya irin yadda Kiristoci suka ɗauka Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. Suna cewa su kamar family ne na Allah, su Yahudawa, da haka komai sai yadda suke so za a yi. Suna da ƙaulinsu cewa wai asali Allah ya riga ya lissafa ko wani bai Yahude zai shiga wuta to ba zai wuce wata 12 ba, shekara ɗaya kenan. Ko ya shiga wuta iya kwanakin da zai kenan, shi kenan zai zo sai a tsatsame su kawai, sai su kama hanya sai su tafi gidansu aljanna. Can ɗin laifi ne. Za mu zo mu ji akwai wata magana da suke faɗi a Talmud, wai idan duk bai Yahude ko ya aikata abin da ya sa ya shiga wuta, to bayan watanni waɗannan da suka ambata, wai Annabi Ibrahim zai zo. Ku ji fa, suka rasa wanda za su ɗauko sai wanda ba ruwansa da su. Wa Annabi Ibrahim zai zo ya leƙa wutar jahannama, sai ta tsatsamewa Yahudawa, kai fito, kai fito, kai fito, haka zai ciccire su ya ɗauke nasa. Iya bayan wannan watannin sun cika, shikenan sauran waɗanda za a ƙona a ciki su ne waɗanda ba Yahudawa ba. Wannan aƙida tana nan A cikin littafinsu at-Talmud sun ambace shi. Wannan abin da suka kirkiro daga ma'ana suka kirkiro daga gare su, suka yi wa Allah ƙarya, suka ce Allah ne ya faɗa na cewa ba za a yi musu azaba ba sai iya wannan kwanakin, shi ya ruɗe su har suka faɗi wancan hukuncin. An ce ku zo ga littafin Allah ya muku hukunci, su ce ba sa so. Kun gano wannan zance? Shine abin da ake nufi da wannan zalika din. Insha Allah gobe mun zo karanta tafsirin maji, zan mu tsaya nan iya abin da ya shafi a iya nassin ayar za mu ji. Yace zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru. Sakamakon wannan ko sababin wannan shine saboda sun ce ai mu wuta ba za ta shafi jikinmu ba illa ayyaman, sai wasu kwanaki ma'dudatin, kididdigaggu sanannu. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Wannan abin da suka kirkiro suka dangana wa Allah na ƙarya shine ma yaftarun, gharrahum fi dinihim, shine ya ruɗe su a cikin addininsu. Kun gane da zancen yake? Yawwa. Ma'ana abin da ya ruɗe su a addini, suka ɗauka ba mai addini sai su, babu wanda za a ceta sai su, babu mutumin kirki da Allah yake so sai su, su Yahudu, shine wannan abin da suka kirkiro. Sun ce ai su dama babu wuta ba za ta taba su ba. Sai Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum, to yaya za su yi idan muka tattara su, muka hada su, muka tashe su, li yawmin la raiba fihi, muka tara su ga wani wuni wanda la raiba fihi, babu tantama, babu kokonto akan a cikin wannan wuni. Wunin wanne? Wunin tashin alkiyama. In muka tara su ran tashin alkiyama, wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kuma a baiwa kowanne mai aiki sakamakon aikinsa, wa hum la yuzlamuna, alhali ba za a zalunce su ba. To ran nan ma ga me za su ci? Kamar abin da ake faɗa kenan. Kun fahimci wannan abu? Ma'ana ka saurara ka kalla me zai faru ran da za a tara su da su da sauran jama'ar da suka ce su waɗancan su suka cancanci wuta, su Yahuda ba su cancanta ba, za a haɗa su baki ɗaya. Kowa kuma abin da za a yi masa hukunci a kansa shine me? Ba alaƙarsa da Annabi Ibrahim ba, ba cewar shi yana da jini na Yahudanci ba, don su abin da suke ɗauka kenan. Domin addinin Yahudanci ba addini ne na aƙidar da za ka zama mai Bayahude in ka imani da aƙidar ba. Addini ne in an haife ka a ciki, in uwa ta haife ka Bayahude, to kai Bayahude ne, ba ruwansu da uba. Wai saboda uwa ita ce ba a ƙarya a kanta, uba ko za a iya yin shege. Wannan dai duk mun taɓa zancen ba sau ɗaya ba. To shine Allah maɗauki cewa idan aka zo ran tashin alƙiyama aka haɗa su a wannan wuni, da sifar wannan wunin ita ce ba ruwan Allah da kowa, ba shi da ɗa a cikin mutane, ba shi da uba, ba shi da wa, ba shi da ƙani. Duk wanda ya haɗu a gabansa menene? Bawa ne. Don haka menene za a yi hukunci a kan mutane da shi? Shine aikin da suka aikata. Ko wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowanne rai a bata abin da ta aikata kuma ba tare da an zalunce su ba. In Allah madauki ya kai mu gobe, za mu karanta ma'anonin da Malam Sa'idi ya kawo daga littafinsa akan waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya ƙara mana fahimtar Alƙur'ani, ya ƙara mana fahimtar addinin Musulunci, Musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka gina shi akan Qur'ani da sunna da fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kashe mu akan sa. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ba mu ladan abin da muke aikatawa, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and